Insha Allah.
Ya ce Allah, Allah ya dafa, Allah ya tawo da sara.
Rabbal amin amin.
Insha Allah. Na ce akwai a cikin hadisi, tambaya ce.
Na'am, Allah ya sanar da mu.
Amin ya rabbal alamin. Na'am, na ce a hadisin Ummi Harami.
Na'am.
To an kawo shi dai, to amma ana ta cece kuce akan ita fassarar tafli ra'asahu.
Na'am.
Lokacin da ma'aiki aka shiga gidan Ummi Harami. To sai aka ce ja'alat tafli ra'asahu. To ita tafli ra'asahu ɗin nan, to shine ake ta cece kuce akan ta.
Na'am.
To shine muke tunanin yaya magabata suka fassara ta. Shin an fassara ta ne da tajin kai ko karkaɗe ƙura ko kuma buge ƙura ko kuma a'a cire kwarkwata, tunda ana magana ne akan cire kwarkwatar? Mu kuma muna ganin cewa a janibi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba zai a ce manzon Allah yana da kwarkwata ba, bare a ce an ce an cire masa ita ba. Sai dai a lalubo ta ma'anar da take mafi dacewa da a ce kwarkwata din. To shine ake ta dai kai kawo, ake ta kai kawo dai.
Mu da inda muke fassarawa.
Na'am.
Tana bibiyar gashin kansa, tana gyara masa shi.
Na'am, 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 na'am.
Tana bibiyar gashin kansa.
Na'am.
Tana gyara masa shi.
Na'am, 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 na'am.
Kuma ita wannan kalma.
Na'am.
Da ya fali ko tafali.
Na'am.
To tana zuwa fa da ma'anoni da yawa, su ka san har abada mummunan suke ɗauka.
Haka yake.
Daga cikin fassarar ita ce wacce su suke fassara, inda wani ne za a ce tana duba kwarkwata.
Na'am, na'am.
To tana zuwa da ma'anan duba kwarkwatar.
Na'am, na'am.
Kuma tana zuwa da ma'anoni da yawa.
Na'am.
Kamar misali a ce tafilin nasa bi aini.
Na'am.
Tafilin nasa bi ainiha. Tana yi wa mutane misali da Hausa a ce tana yi mutane kallon ɗaiɗai.
Na'am, na'am.
Ko a ce tana bibiyan mutane daki daki da idanta.
Na'am, na'am.
Tana bibiyan mutane daki daki da idanta.
Na'am.
Ko kuma tana mutane kallon ɗaiɗai.
Na'am.
To tana zo.
Na'am.
Eh, to ita ce ma'ana mafi kusa da za ka fahimci cewa tana bibiyar gashin kansa ne, tana gyara masa shi.
Na'am. Na'am.
Bai yi abin da zai kwarkwata ba, na tana a ciro kwarkwata. Akwai wancan ma ya fali sauba ko tafali saubahu.
Na'am, na'am.
Ana nufin muka fito da ma'anar.
Na'am.
Inda kana da ma ko munjid ko kamus.
Na'am.
In ka duba za ka ga fala ya fili.
Na'am.
Tana zuwa da ma'anoni da yawa, daga ciki shine na baka wannan ma'ana cewa tafalin nasa bi ainiha.
Na'am.
Tana mutane kallon ɗaiɗai.
Na'am, na'am, na'am.
Ko kuma tana bibiyan mutane ɗaya bayan ɗaya da ita.
Na'am, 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 na'am.
To wannan ma'anar ita ce mu abin da aka fassara mana hadisin da shi.
Abin da sarkin yaƙi aka fassara kenan.
Sai abin da sarkin yaƙi ya fassara da shi kenan.
Tana bibiya, na'am, tana bibiya tana kuma gyara masa.
Eh, tana bibiya gashin kansa kuma tana gyara masa shi.
Na'am, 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 na'am. Cewa saboda gashi ne sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
Na'am.
Na'am, na'am.
Sosai.
Eh, ina dan yin recording ne dan ya zama a dan da za a gyara shi.
Sosai. Yawwa, Kuma mutuwa take da haka.
Eh. Na'am, na'am, na'am.
Inda ta ci gashin na kan nasa ma.
Na'am.
Allah ya riga ya gyara masa shi, a gyara yake.
Allahu akbar.
Ita ce take ni'imantuwa da haka.
Na'am, na'am.
Ai kaga a hadisi ana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ina barin gashin kansa duk inda ya kasance.
Haka yake.
In ya rabu ya rabu, amma shi baya raba shi da hannunsa.
Na'am, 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 na'am. Na'am.
Ai an karanta haka yake.
Haka yake, na'am.
In ya an gashin ya raba kansa da kansa ya bar shi a rabansa.
Ba shakka.
In gashin kansa ya haɗe da kansa ya bar shi a haɗansa.
Allahu akbar, haka yake.
To wanda Allah yake yi masa haka.
Na'am, haka yake. Na'am.
Ya Allah zai bari wani abu ya wanzu a kansa?
Haka yake, haka yake, haka yake.
Ita kanta ɗin ma da take yin hakan, ita ce take ni'imtuwa.
Na'am, na'am, na'am.
Da wannan da anwaru da suke a ciki. Take samun barakatu.
Tana haske saboda samu anwaru da barakata daga gare shi.
Na'am, na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Ba wai dan gashin ina da buƙata hakan ba ne.
Na'am, na'am, na'am.
Allah ya riga ya gyara masa, ya masa komai. In Allah yana so gashin kan nasa ya rabu, sai Allah ya raba masa da kansa.
Haka yake, haka.
In Allah so yake haɗe masa shi ɗaya, Allah ya haɗe masa shi.
Haka yake.
To wanda Allah yake masa haka, ya zai ban masa ma wani abu a jiki?
Inda wane mutum, wane mutum, wane mutum, haka yake, sallallahu alaihi wasallam. Ita wannan kenan kamar kawai dasi ne na mutanen.
Eh, fassara ba.
Na'am, na'am, na'am.
Ma'anar haka take a larabcan.
Na'am, na'am.
Amma tantance ta zo da ma'anar bibiyarsa da gyara shi.
Na'am, na'am, na'am.
Amma shi kuma wanda zai fassara, idan zai bata shi, to sai kawo wannan kazar sai ya faɗa.
Na'am. Ya hayya qayyum. Na'am, na'am.
Tunda tana zuwa da ma'ana ai kamar ra'ina ce ko?
Na'am, na'am.
Kamar kalmar ra'ina ce.
Na'am.
Da Allah ya hana a faɗa.
Na'am.
Tunda tana zuwa da ma'ana biyu.
Na'am.
Ra'ina tana zuwa da ma'ana biyu, saboda haka Allah ma ya ce a daina faɗa annabi ita.
Na'am, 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 na'am. Na'am, na'am.
Tana zuwa da ma'anar ka kiyaye mu. Ko?
Na'am.
Kuma tana zuwa da ma'anar ka dube mu.
Haka yake, haka yake.
To saboda haka Allah ma ya ce to a daina faɗa.
Haka yake.
Ya ce a ce unzurna ɗin.
Na'am, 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 na'am.
A yanzu tun da wannan kalma ta zo da waɗannan ma'ana guda biyu.
Na'am.
To duk wanda ya faɗi wannan kalma ta cewa duba kwarkwata ce, to daidai yake da wanda yake cewa da annabi ra'ina.
Na'am. Ya salam, subhanallah.
Tun daga ma'ana ce mai kalma ce mai damo biyu, mai harshe biyu, da mai kyau da mara kyau.
Haka yake. Haka yake. Haka yake.
To wanda yake so ya bata shi sai ya ɗauki mara kyau.
Na'am, na'am, na'am.
Wanda kuma yake so ya faɗi a gefen iyan da take, to sai ya faɗi mai kyau.
Na'am, haka yake, haka yake, haka yake. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah za a ci gaba da abin nan Allah ya da insha Allah.
Allah ya taimaka.
Da sutura, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya jagora. Allah ya kara.
Saka da alkhairi insha Allah.
Ya lafiya.
Na'am.
Sauro.
Na'am.
Ita kwarkwata ai cizo take ta sha jini.
Haka yake.
Kamar yadda sauro yake.
Na'am, na'am.
Ai kaga sauro ina daga cikin hususiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya hawa jikinsa.
Na'am, haka yake.
Sauro baya hawa jikinsa, kuda baya hawa jikinsa.
Na'am.
Kuma kaka za a kwarkwata ta hau jikinsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Wane mutum?
Jininsa.
Ba shi, wane mutum, wane mutum. Na'am.
Eh to shine ina daga cikin hususiyarsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sake fitowa sosai.
Eh, haka yake, ba shakka. Na'am, insha Allah. To Allah ya saka da alkhairi. Na'am, insha Allah. Na'am, insha Allah.